Yazlim nafsahu summa yastaghfir Allah yajid Allah ghafuran rahiman. Allah ya ce duk wanda ya aikata sabo, duk kankantarsa, duk girmansa, ko kuma ya zalunci kansa, shine ta hanyar saba, ko ya aikata wani abu wanda bai kamata ba, sannan sai ya zo ya nemi gafarar Ubangiji, to zai samu Ubangiji mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne. Ba ma gafarar ba, ba ma rahamar ba, bayan Ubangiji ya siffata da yawan gafara, bayan Ubangiji ya siffata da gafara, ya siffata da rahama, to shi mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki cewa yake yi: laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamuna. Zaburar da mu yake, ya ce ku ko bayina, ku zo ku nemi gafara ta mana, wataƙila bai ku samu rahama ta. Kun ji ko jama'a? Mun ji. Wato sai an nemi gafarar Allah ake samun rahamar Allah, domin cewa yi la'allakum turhamuna. Ina za ku samu tausayin Allah? Ina za mu samu tausayin Allah ba mu nemi gafarar sa ba akan abin da muke yi na zunubai? Sai mun nemi gafarar Allah, sannan sai ya sauka mana da rahama. Alhamdulillah, mun gode maka. A wata ayar Allah yana cewa: laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab, man ya'mal su'an yujza bihi, man ya'mal su'an yujza bihi, wala yajid min dunillahi waliyan wala nasiran. Wannan aya da yake sai na Abubakar gangariyan balarabe ne, ba mu ba bai bayi wanda kullum muna karanta ayan nan, watakila mu shige ba abin da ya dame mu don ba mu fahimci me take so ta ce ba. Sai na Abubakar da aka saukar da wannan ayar gigi cewa, saboda gangariyan balarabe ne, ya to wajen sayyidina Rasulullah, ya ce: ya Rasulullah, to ga wani bala'i ya same mu. Ya ce: wanne ne? Ubangiji ya ce man ya'mal su'an. Jama'an, ka fahimci larabci, duk wanda ya aikata zunubi duk kankantarsa, na kira ce, ba ce a kai wa man ya'mal su'a ba, sai ka ɗauka katin zunubi. Duk wanda ya aikata zunubi duk kankantarsa, Allah ya ce yujza bihi, wallahi sai na saka mar, sai an saka mar da abin da yayi na zunubin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Summa la yajidu min dunillahi waliyan wala nasiran. Ba wanda zai taimaka mar wallahi, ba wanda zai jibinci lamarinsa, ba wanda zai so shi. Lallai ne sai an ɗau fansa akan abin da ya yi. To da wannan ya kamata hankalin mu ya tattaro, mu gano cewa mun jangwala Allah ko mun taɓa Allah. Sai da na Abubakar ya gigita, ya ce: to ya Rasulullahi, gashi kuma abin da Allah ya ce. Sai ya ce: kwantar da hankalinka, baka rashin lafiya, ‘ya'yanka ba sa rashin lafiya, ba ka tsiya da talauci, kawai gari ka rasa abin da zaka ci, tsadar rayuwa ba ta wakana a gare ka, annoba da masifu ba sa afkowa a gare ku, kidnapping mai duk dai gashi nan ba sa faruwa gare ku? Ya Rasulullahi, suna faruwa gare mu. Shine to an ɗau fansa kenan. Babban tashin hankalin a ce sai a lahira za a ɗau fansa. Duk mumini nan tashin hankalinsa yake, wanda a ɗauka a nan, wanda a lallasa ka a nan, wanda a guji-guji da kai a nan, an gane, kana mutuwa a ce shige sai aljanna. Duk mumini yana buƙatar haka. Idan an samu afuwa a nan, an mana afuwa yana yi, saboda innahu afuwun, sai kai ya yafe ma a nan din, ya yafe ma a can din. Haka muke roƙo, ya Ubangiji, kai mana. Jama'a, kun ji tashin hankalin sai na Abubakar. To an ɗan sauƙaƙa masa domin muna yi, domin yanzu ma muna dokuwa. Duk bayin Allah, duk mu'mina yanzu suna dokuwa, an gane. Kwana-kwanan nan ma duk muka tashi daga masassaru, rashin lafiya, zazzaɓi, ciwon kai, ƴaƴanka shajaran majaran an kai su asibiti, ga talauci, ga yanayi, ga zalunci na shugabanni, ga menene. To yuju zabihi ne, kun ji ayar. Amma sai mu karanta ta mu shige, ba abin da ya dame mu. Sai mu karanta saboda baka san ma'anar man ba. Man lil umumi ce, kowaye wallahi haka yake nufi, kowaye inda ya aikata su a mummunan aiki. Su'an na kira ne, duk ƙanƙantarsa, duk girmansa, babu tun ƙanƙanta, duk ƙanƙantarsa, duk girmansa, yujuza bihi. Sai dai shi ake cewa tabi'atu. Sai kaga Allah ya jarabe ka da musibu da bala'i, ka rasa dalili. An ce kai, ka ƙi kai, an ce kar kai, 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 baka yadda aka ce kai ba. Kai ibada, baka yadda aka ce kai ba. Kayi ta takanda takanda, kayi ta bisa ranka, ba ka je makaranta ba, ba koya ma yadda ake ba, an gane, kai kuma kana tunanin wai kayi. Wallahi sai an danke ka akan wannan. To ba mamaki jama'a, tabbas wannan watakila shine yujuza din. Mu ma muna ɗanɗana ne, domin duk zunubin da ka san ake yi.
Allah ya jarrabi mutane da masifa da bala'i. Muna yi a ƙasar nan, muna yi a garin nan, wataƙila ana yin sa a unguwar kuwa. Duk wani nau'i na zunubi, duk wani nau'i na zunubi, domin babban zunubin da Ubangiji ya fi ƙin jininsa shirka. Jama'a, yau musulmai suna shirka. Shekarun jiya na je makabarta kai wani bawan Allah, ina tsaune na ga wani kabari. Kana shiga makabartar, an zo an matayal, an mulmule shi da tayal, an ƙara baje kabarurrukan wasu. Na tabbatar an zalunce su, domin ba za a samu fili irin wannan ba, fili mai girma da mutum aƙalla 10 za su zauna a wajen, an kewaye shi. Ina tsaya wajen sai ga wani mutum ya zo. Masallaci ne ba masallaci ba ne? Ya zo ya goge, ya goge, ya goge, ya zauna ya kalli kabarin, ya daga hannu yana addu'a. Wa ya ce da wannan jahilcin a wannan ƙasar? Wa ya ce masallaci za ka tafi bukatun sun dame ka, ka je ka ɗau carbin ka ja ka ja, kai sallah raka'a biyu, kai addu'a, sai Allah ya yaye ma? Ya tafi ya je ya kalli kabarin, ya ta wurdi bai bayan ya daga hannu ya addu'a. Wa ya ce inda addu'a zai ma sai ya juya? Ai kaga nan kabari ko jama'a, in ka kalli nan, ka kalli ina? Ka kalli yamma, mahalli ne na addu'a, mahalli ne na karɓar addu'a. Ina ne mahallin addu'a? Ku ce alƙibla. Sai ya juyo, sai ya kalli alƙibla, sai ya ɗaga hannu, sai in ce addu'a yake yi. Ba zan ce na kabarin yake roƙo ba. Ni jahili, ni da ban fahimci abin ba. Dan Allah ana ganewa? To jama'a, irin wannan suna nan da yawa. Ya gama ya tashi ya tafiyarsa, ya hau babur ya tafi. Bukatu ya zo ya kawo. Wa ya ce? Jama'a, duk abin da ka sani nau'in da Allah zai jarrabe mu da masifu a bala'in nan muna yi.